Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Aljani Ya Taka Wuta, littafin Nazir Adamu Salihi, wanda ne Shirahi Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novels TV. Kada a manta a danna mana ƙararrawa, kana a danna subscribe. Sannan a yi sharing, kuma a yi mana liking, a kuma yi comment, domin a sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi ko ci gaban wannan littafin. Za mu tashi daga inda muka tsaya a shirin da ya gabata. Sa'ad da ta fahimci duk ita ake kallo, sannan sai ta nufi wajen wani dogon saurayi, ta haskake shi da murmushi ta ce, "Sannun ka dai, don Allah ko Nuruddin na nan? Idan ba damuwa ina son magana da shi." Nan da nan sai kallo ya koma kan saurayin, duk aka zuba masa idanu ana jiran a ji abin da zai faɗa. "Eh, yana ciki, zo mu je na kai ki," ya ce da ita jikinsa sai rawa yake. Tun kafin ma ta amsa mishi har ya wuce gaba ya bar masoyiyarsa Asabe, wacce ta bi shi da kallo cikin baƙin ciki da takaici. Shigar su falon ke da wuya sai abin mamaki na biyu ya faru, domin suna shiga sai ko ina aka kawo wuta, falon ya haskake, sannan sai sifikun rediyon da daman a kunne suke suka ce dum. Nan da nan gurin ya ɗauki sowa. Nuruddin sanye da manyan kaya na alfarma, farar shadda 'yar Senegal, na zaune cikin ɗaki na musamman shi da abokansa guda biyu na hannun damarsa suna tattauna yadda za a shawo kan matsalar da ake fuskanta. "Ina ganin ba za ta gyaru ba, gyara a nemi janareto." Maganar Nuruddin ta katse sa'ad da suka guri ya haskake, sannan sai sowa daga waje ta biyo baya. A lokacin ne suka ji an ƙwanƙwasa ƙofa. Nuruddin ya dubi abokansa guda biyu cikin dariya ya ce, "Ku tashi mu fita, kun ji sun gyara wutan nan. Ina jin su Lawan Shehu ne suke ƙwanƙwasa ƙofa, kun san kuwa wallahi zagin mu za su yi su ce mun zo nan mun yi zaman mu suna ta wahala." "Kai ƙwarai kuwa," abokan nasa suka ce, sannan suka biyo Nuruddin wanda ya buɗe ƙofar fuskarsa ɗauke da murmushi. Suna buɗewa sai duk suka yi mutuwar tsohuwa suna duban zuƙeƙiyar yarinyar da ke bayan abokinsu Aliyu. "Wannan ce ke son ganin ka, ango, ka sha ƙamshi," Aliyu ya ce da Nuruddin cikin murmushi, sannan ya ƙifta masa idanu yana mai nuni da cewa idan ƙawar amarya ce yana ciki. Shauran abokan suka fice, kowa sai kallon budurwar yake ba ko ƙiftawa. "Mu koma daga ciki, Nuruddin, magana nake son yi da kai kafin a fara liyafar," ta ce da shi. Nuruddin ya dubi Aliyu cikin mamaki domin shi ma bai gane ko wace ce ba. "Aliyu, jira ni ina zuwa." Aliyu ya sake ƙifta masa idanu sannan ya fice. Nuruddin ya sake mayar da ƙofar ɗakin ya rufe sa'ad da budurwar ta shigo. "Ga guri nan, bismillah," Nuruddin ya ce yana duban ta sama da ƙasa sannan yana tasbihi ga sarkin da ya ɗaiɗaita tsakanin tsoka da ƙashi. Tun da Nuruddin yake bai taɓa ganin halitta da kyawun wannan ba. Kai, amma fa wannan yarinya in dai ƙawar amarya ce sai na tambayi Badawiya ko 'yar gidan wace ce. Budurwar ta nemi guri ta zauna, ƙamshin turarenta sai safa da marwa yake tsakanin iskar da ke ɗakin zuwa hancin Nuruddin. "Nuruddin kenan," shine abin da ya fara fitowa daga bakinta. "Sannan ki dai malama, ke nake sauraro, me ke tafe da ke? Kin san ba ni da lokaci, kamar yadda kika gani a waje duk ni ake jira, gashi kuma kowane lokaci amarya za ta iya ƙarasowa." Budurwar ta dube shi a yatsine ta ce, "Wato kenan amaryarka ta fi ni ko?" Nuruddin ya dube ta cikin mamaki ya ce, "Malama, ban fahimce ki ba, me kike son faɗa ne? Kin ga dan Allah kada ki yi min wasa, idan su Badawiya ne suka aiko ki, ki bar wasa dan Allah, ki faɗi saƙonki, kin ga yanzu matsalar wutan nan ta sa duk mun makara da liyafar mu, ga kuma dare ya fara yi." Budurwar ta sake dubansa sama da ƙasa ta ce, "Nuruddin, ka bani mamaki, na ɗauka wallahi komai na zama za ka iya gane ni." Nuruddin ya ji gabansa ya faɗi, bai san dalilin hakan ba. "Har yanzu dai baka gane ni ba?" ta sake tambaya. "Wallahi ban gane ki ba." Budurwar ta haɗe fuska ta ce, "Ba abin mamaki ba ne don ka manta da abar ƙaunarka cikin wata 3 kacal, mayaudari. To ni ce Amal." Kusan tsawon mintuna 2 Nuruddin tsaye yana kallon ta cikin kaɗuwa. Da farko sai da jikinsa ya ɗauki ɗumi, sannan daga baya sa'ad da gumi ya fara wanke masa fuska ya ji wani matsanancin sanyi ya fara shiga ƙashi da ɓargonsa. "Amal, ke ce?" Nuruddin ya tambaya baki buɗe.
Ba wai tsoronta ne ya sa shi gumi ba, sai irin kyawun da ta ƙara wa kanta. Ni ce Amal wacce ka yaudara, baka san idan na ga dama ina iya fin haka kyawu ba? Na ga alama, Nuruddin ya ce yana girgiza kai har yanzu cikin kaɗuwa. A tsawon watanni 3 da suka shuɗe, Nuruddin samsam ya manta da Amal, ko tunaninta baya yi, ba don komai ba kuwa sai don abu biyu. Na farko, saboda irin tsananin so da ƙaunar da Badawiya ke nuna masa, kuma kusan koyaushe suna tare, bacci ne kawai ke raba su. Na biyu kuma, tun sa'ad da suka rabu da Amal, bata ƙara zuwa masa irin hirar nan ba da suka saba yi a mafarki. Nuruddin ya yi mamakin abin da ya sa ta ɗauke masa ƙafa bayan sai da ta masa alƙawarin tana zuwa masa a cikin mafarki. To Nuruddin, yau wata 3 kenan alƙawarinmu ya cika, gashi kuma na ga kamar na yi rashin sa'a zuwa don na bayyana a ranar bikinka, ban sani ba ko mu biyun za ka aura. Ta ce tana dubansa cikin ƙunar rai. Nuruddin ya dube ta ya ce, Amal, gaskiya ba zan ɓoye miki ba, aurenmu ba shi yiwuwa. Amal ta dafe ƙirji, duk da cewa daman tana tsammanin hakan daga gare shi, amma ba taɓa tsammanin zai sanar da ita kai tsaye ba. Kalma mafi muni kenan taɓa ji a rayuwanta. Don me ka ce haka? Ta tambaya bakinta na rawa. Ga mamakin Nuruddin, sai ya ga hawaye ya fara zuba daga idanunsa shar-shar kamar mutum. Ki bar kuka Amal, domin ba zai yi miki amfanin komai ba. Aikin gama ya gama. Ki sani cewa so ba a sayan sa dukiya ko kyau. Da a ce ana sayan sa da kyau ko dukiya, da duk duniya ba ni da wacce zan aura sai ke. To amma so daban yake haƙiƙa. Badawiya ta shiga raina, sai dai in ce ki yi haƙuri, na san kin fita kyau, amma kin san cewa kyau kyau ne, amma kyawun da so ke ƙirƙira a zuciyar ɗan adam ya fi kowanne tasiri. Nuruddin ya shiru yana dubanta. Amal bata ce komai ba, ta yi tagumi tana zubar da hawaye. Ki yi haƙuri Amal, na san kin yi min mutuncin da zan daɗe ban manta da shi ba. Hakanan ke ma kin san na yi ƙoƙari tun da ma har na yadda na fara soyayya da wata halitta da ba irin tawa ba. Kuma Amal ta kaɗe shi ta hanyar ɗaga masa hannunta. Ya isa haka, mayaudarin banza, maci amana wanda bai san darajar alƙawari ba. Ka tuna fa abin da nake yi maka da kuma alƙawarin da ka ɗauka a gurin iyayena, amma yanzu abin da za ka saka min da shi kenan. Ka tuna fa saboda kai duk na ƙi ‘yan uwana aljannu na maƙale maka, kuma ka san duk masoyana ‘ya'yan sarakuna ne. Ka tuna irin taimakon da na yi maka tun daga kan kuɗi har zuwa karatunka. Haba Nuruddin, ka tuna fa wallahi ƙaunarka nake yi. Bata ƙarasa ba sai ta fashe da kuka. Nuruddin ya dubi ta cikin takaici ya ce, menene to na goranta min abin da kika yi min? In dan kuɗin da kike bani ne, daga yau ki riƙe kayanki. Idan na sa hannuna aljihu kada na ji komai sai ƙarafuna. Na faɗa miki so ba a sayan sa da kuɗi. To na ji Nuruddin. Amal ta ce, sannan lokaci guda ta miƙe tsaye ta riƙe ƙugu ta dube shi duba ido da ido ta ce cikin kakkausan murya, ka kasa cika alƙawari. Na kuma faɗa ma daman idan ka karya min alƙawari, duk abin da ya same ka kada ka zargi kowa sai kanka. Bari ka ji in faɗa maka Nuruddin, na rantse da girman mulkin mahaifina baka isa ka auri Badawiya ba. Idan ma an ɗaura muku auren, to wallahi baka isa ka tare a ɗakinta ba. Ka ji ko? Ta ce da shi cikin ƙaraji. Baki isa ba, ina neman tsari da ke shaiɗaniya, Nuruddin ya ce da ita shi ma a fusace. Lallai Nuruddin idanunka sun bushe. Ta faɗa tana girgiza kai. Zan baka dama ta ƙarshe, ka fita yanzun nan ka ce da ita ka sake ta saki uku. Ka ce ka fasa auren, idan kuma ba haka ba Nuruddin, sai ka gwammace da ma ba a halicce ka ba. Amsa kuwar kakkausar kalmar ta da dodon kunnen Nuruddin wanda shi ma yake a fusace. Af, dama irin son da kike yi min kenan, daga so kuma kin fara barazanar bogi ta tsoratar da ni. To bari ki ji Amal, na daɗe ina tunanin abin da ake kira tsoro, amma har yanzu Allah bai sa na sani ba. Don haka nake son ki gane cewa ƙaryarki ta sha ƙarya, kurwa ta kur, na ci biredi na yaga leda, aure ni da Badawiya ya tabbata. Tsoro kuwa ni abu uku kawai nake tsoro, ya ce da ita, kana ya ɗaga 'yan yatsunsa guda uku sama ya ce, Allah shi nake tsoro da farko, sai tsufa, sai kuma talauci. Ya miƙe tsaye, kin gani, kin gani zan fice, sai kuma a yi gaba a nemi wani mai dogon hanci kamar karas ba ni ba. Yana faɗin haka ya nufi ƙofar ɗakin da sauri, ya kama ƙofar kenan zai buɗe, sai ya ji an ƙyalƙyale da wata irin mahaukaciyar dariya mai kama da sautin muryar jaki. Ƙaryarka ta sha ƙarya mayaudari, muryar ta faɗa, ha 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 ha. Nuruddin ya waigo a firgice, nan da nan sai ya ga kyakkyawar fuskar Amal ta fara lotsewa tana damewa ta koma kamar mulmulallen dutse.
A hankali kuma sai zaƙo-zaƙon faratanta suka fara zazzagowa daga cikin kyawawan yatsunta. Budurwa Amal! Cikin minti guda ta riƙe ta koma masa tamkar ranar da suka fara haɗuwa da ita. Ƙarya kake mayaudari! Muryar ta sake fashewa da mummunan dariya, sannan sai wani farin hayaƙi ya turnike ɗakin. Nuruddin na tsaye cikin kaɗuwa, sai kawai ya ji ƙafafunsa sun kasa ɗaukarsa. Lokaci guda ya ji duk sun yi laushi, sun koma kamar tsumma. Nan take ya faɗi ƙasa sakayau ba nauyi. Ba daɗe ba sai hannuwansa suka fara shanyewa. A hankali a hankali har suka koma 'yan siriri babu ƙwari, sun yi yaushi kamar lawashin albasa. Wata kumfa-kumfa sai fita take daga bakinsa, sannan kuma sai ya fara fitsari da kashi a kwance. Sannan kuma sai ya fara fitsari da kashi a kwance. A take a gurin farin hayaƙin nan ya yaye ɗakin ya zama wayan, babu ɗuriyar Amal. Hakanan kuma babu hayaƙin sai ɗan kututturen ɗan abin da ya rage a jikin Nuruddin da ke nannaɗe. A daidai lokacin da duk wannan ke faruwa sai aka ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin. Badawiya amarya ce ta gaji da jira domin tuni sun ƙaraso. Aka ce da ita mijinta suna ganawa da wata mace, shine to ta biyo sawunsa. Ko da Badawiya ta leƙa sai ta ce, "Nuru darling, a ina kake ne? Duk nan fa kai muke jira, ya mamallaki na." Nuruddin ya ji ta amma ba zai taɓa iya amsa mata ba. Da farko har ga Allah hankalin Badawiya bai kai ga inda Nuruddin yake ba, domin abin da take tsammanin gani shine Nuruddin tsaye sanye da kyawawan kayansa na angwanci tare da budurwar da aka ce suna ganawa. Don haka ko da Badawiya ta sake matsawa cikin ɗakin sai ta daɗa cewa, "Nuru darling, fito mana nawa." Akwai alamun murmushi a kan fuskarta. Shiru ta sake gaishe da kunnuwanta bai amsa mata ba. Mamaki ya rufe ta domin tabbas an ce Nuru na cikin ɗakin tare da wata budurwa. Hakanan ta yi imani da cewa in har Nuru yana cikin ɗakin babu yadda za a yi ta kira shi har sau biyu bai amsa mata ba. Lalle kan baya ɗakin. Badawiya ta nanatawa a zuciyarta. Ta tuna wata rana da Nuru darling ɗinta ke cewa da ita, "Badawiya, duk duniya ban taɓa ganin macen da nake fahimta kamar ki ba." "Me kake nufi?" ta tambaye cikin shagwaɓa. Nuru ya ce, "Abin da nake nufi shine ko inuwarki na gani Badawiya zan iya gane ki, ko motsin sautin tafiyarki na ji a bayana zan iya gane cewa ke ce ba tare da na juya ba. Ke bari ma ta wannan, hatta numfashi idan aka yi a bayana, in dai ke ce sai na gane, domin ba idanuna ba ne kawai suke ganin ki Badawiya, haƙiƙa duk wani sashe na jikina ganin ki yake yi, musamman ma zuciyata." Wannan tunanin shi ya sa Badawiya ta sakankance cewa Nuruddin baya ɗakin. Wata zuciya ta ce da ita, "Fita ki nemi mijinki a waje, Badawiya," domin ɗakin da take tsaye shi kaɗai ne ba shi da ƙwan wuta. Dama ba wata tsiya ba ce a cikin ɗakin. Kilishi ne kawai shimfiɗe da kujeru ƙanana guda biyu. Tuni daman Badawiya ta sanar da mahaifinta cewa gidan fa ya musu girma ita da mijinta Nuri, domin ɗakuna sun yi yawa a ciki. Badawiya na nan dai tsaye tana son ta juya amma tsigar jikinta sai wani yayyage take yi. "Nuruddin!" Ta sake kiran sunan cikin wata rarraunar murya. Shiru ta daɗa gaishe da kunnenta. Wani sassanyen gumi ya fara tsartu a gefen fuskarta. Badawiya ta yi sauri ta sa bayan hannunta ta share, babu abin da ta tsana irin a ce ta yi kwalliya amma gumi ya fara ƙoƙarin ɓata mata kwalliyar. Musamman ma wannan rana da ta shafe sama da sa'o'i 2 gaban madubi tana shafe-shafe da goge-goge duk don mijinta Nuri. Idanun Badawiya sun fara sabawa da duhun ɗakin, hakan ita sa ta fara hangen duhu-duhun wani abu kamar ƙullin kayan wanki a can ƙuryar ɗakin. Abu na farko da ta fara tunani shine inda makunnin lantarkin ɗakin yake. Duk da dai a iya saninta har lokacin da suka zo duba gidan ita da Nuruddin yana ɗaya daga cikin ɗakunan da ba su da ƙwan lantarki. Yana daga cikin ɗakunan da ba sa da ƙwan lantarki. Amma ta san tun shekaran jiya mahaifinta ya turo ma'aikata domin su sa duk wani abu da babu shi a gidan. Wannan shi ya sa Badawiya ta daɗa matsawa kaɗan jikin bango ta fara laluben makunnin lantarkin ɗakin. A daidai lokacin da hannunta ya taɓo makunnin wutar lantarkin ne to ta ji ƙafarta ta zunguri wani abu, gabanta ya faɗi ras. Abin da ta zungura ya so ya yi mata kama da jikin mutum. Badawiya ta yi tsaye nan sororo hannunta a kan makunnin wutar tsawon daƙiƙu tana nan tsaye.
Zuciyarta na harbawa daga inda take tsaye tana jiyo hayaniyar samari da 'yan mata da ke shagali da sowa a farfajiyar gidan. Babu zato babu tsammani sai ta ji abin da ta shura da ƙafarta ya ɗan motsa. Badawiya ta ji kamar ta saki fitsari a wando saboda kaɗuwa. Kwatsam kuma sai ta ji an fara wani gurnani marar daɗin ji. Gurnanin ya so ya yi kama da na namun daji. Hantar cikinta ta kaɗa, "Na shiga uku," Badawiya ta ce gami da riƙe numfashi cikin gaggawa, ta yi niyyar ja da baya domin ficewa daga ɗakin. Rabon sai ta yi mummunar gani sai dan yatsanta ya janyo makunnin ƙwan lantarkin ba tare da ta sani ba. Nan da nan ɗakin ya gauraye da haske. Da farko Badawiya ba ta ga komai ba har sai bayan daƙiƙu 3, lokacin da idanunta suka saba da hasken. Sannan ta lura da ɗan shauran abin da ya rage daga cikin masoyinta Nuri, ɗan tsirit a cikin babbar riga, ƙafa a shanye, hannu a shanye, kyakkyawar fuskar da ganinta kan jefa Badawiya cikin nishaɗi da farin ciki, duk ta yaƙune kamar matsatsen lemon tsami. Haƙoransa sun fito sarari gayau da su babu kyan gani, sun yi reras da su a cikin bakinsa da su babu kyan gani, sun yi reras da su a cikin bakinsa kamar gonar ƙasusuwa kan yayi. Ƙato tim kamar ɗan tulu, idanun sun zazzaro waje gwara-gwara kamar idon kwaɗo. In ban da agogon da ke ɗaure a shanyayyen hannunsa wanda ya nuna mata a daren jiya ya ce da shi zai je wajen shagalin bikinsu, da har abada Badawiya ba za ta taɓa imani wannan shanyayyen halitta mai kamar aljani a matsayin Nuri ɗinta ba. Da farko tsabar kaɗuwa da girgiza ta sa Badawiya ta kasa motsi, ta zura wa mutum-mutumin Nuruddin idanu, ta yi can kuma sai ta ɗora hannu a ka ta ƙwala ihu, "Wayyo Allah! Nuruddin, na shiga uku!" Tare da ƙwala ihu, ɗakunan gidan da ba su samu isassun kaya ba suka amsa kuwwar ihun kukan Badawiya. Tun kafin amsa kuwwar ta disashe, Badawiya ta faɗi gefen Nuruddin sumammiya. A can ƙuryar gidan daga ɓangaren gabas wasu motoci ne biyu a jere, Marsandi fara, Honda shuɗiya da kuma ɗan ƙwaleliyar Jeep launin rawaya. Waɗannan motoci guda uku kyauta ce ta musamman daga mahaifin Badawiya, tun ana shauran kwana 3 a ɗaura auren ya sa aka kawo musu. Da yawa daga cikin baƙin da aka gayyata babu wanda zai iya kallon motocin ba tare da ya sake kallonta ba, domin sababbi ne filfil. Hakan ce ta sa wasu daga ciki masu ƙarancin wayewa har hannu suke sawa su ɗan shafi jikin motocin su ji yadda suke. Ko me suke ji a jikin motar? Allah masani. Da yake tsakanin inda motocin suke zuwa inda ake shagalin bikin da 'yar tazara, sa'ad da aka samu damar gyara wutar sai duk baƙi suka bar inda motocin suke suka nufi can cikin gidan. To amma fa banda wasu samari biyu wanda ke ɓoye a bayan motar suna shawagi. Lokaci guda kuma suna muhawara. "Ka ga Yusuf, tunda dai kana da Aisha a hannu, kamata ya yi ka bar min baƙuwar nan." Saurayin da ke magana sunansa Abbati, ɗan gajere ne baƙi kakkaura, fuskarsa tana da kyawun gani, sai dai kuma kansa ya fi uban jikinsa girma. Wannan shi yasa da yawa daga cikin abokanansa suke kiransa da Abba Ƙwandal. "Zancen banza kenan Yusuf," Yusuf ya ce da shi yana hararsa, "Me kake nufi da ina da Aisha a hannu? Aisha da kullum sai ta gasa min aya a hannu, ita ce har kake ƙoƙari kafa min hujja da ita? Ka ga Abba Ƙwandal, ni fa babe ɗin nan babu mai raba ni da ita sai Allah." Abbati Ƙwandal ya fashe da dariya, Yau fa ake bikin matsallako, wai ɗa daga ciki yana roƙon uba kwabo. Yusuf, meye kuma na wani fusata? Babe ɗin da ko sunanta ba mu sani ba." Yusuf ya girgiza kai ya ce, "Kai ne dai baka san sunanta ba, amma ni na sani." Abba Ƙwandal ya dafa motar da suke ɓoye a bayanta da hannunsa na hagun. "To menene sunanta idan ka sani?" Yusuf da wasa yake yi wa Abbati, domin shi ma kamar shauran duk mazajen da ke gurin, yau ya fara ganin kyakkyawar budurwar, ballantana ma har ya san sunanta. Don haka sa'ad da Abbati ya tambaye shi sunan, sai ya ɗaga kai sama kamar wanda yake ƙoƙarin tunano sunan. "Sunana Amal," wata sassanyen murya busasshiya mai tayar da tsigar jiki marar alƙibla ta ce da su daga baya. Samarin biyu suka juyo firgigit cikin mamaki, tsoro-tsoro, domin ba su taɓa jin irin sautin muryar ba. Ko da suka juya sai suka ga wayan ba kowa a bayansu. Yusuf ya dubi Abbati, sannan Abbati ya dubi Yusuf a ruɗe. "Magana na ji an yi a bayanmu ne?" Yusuf ya tambaya bakinsa na rawa. Abbati ya kaɗa kai a tsorace, "Magana ce, magana ce aka yi wallahi." Samarin biyu Suka yi mutuwar tsohuwa a gurin, jikinsu na ɓari kamar mazari. Ga shi dai inda suke tsaye suna iya hangen samari da 'yan mata a can wani ɓangare na gidan ta cikin gilashin motar da suke tsaye a bayanta, amma tsoro ya hana su motsawa daga gurin. Ko shakka ba sa yi maganar mace suka ji, ga shi ba su ga mai maganar ba. Abba Kwandal ya mirgina ƙaton kansa mai kamar masaki gefe guda, kana ya karkata kunnuwa ya yi fakare kamar zakara yana ƙoƙarin ya sake jin daga inda muryar ta fito. Yusuf na nan tsaye kusa da shi, bayan rigarsa ya jiƙe sharƙaf da gumi, a zuciyarsa yana ta zargin kansa da wautar rabo kansu daga cikin jama'a. Shi daman tun farkon shigowarsu gidan sai da ya ayyana a ransa cewa yanzu haka a cike yake da ƙwanƙwamai domin girmansa ya yi yawa. "Mu bar gurin nan," Abbati ya ce da Yusuf cikin raɗa yana magana da gefen baki. A daidai wannan lokacin ne fa suka ji daga can cikin gidan an ƙwalla ihu da ƙarfin gaske. A wannan lokacin ne take take da wuya ta faɗi sumammiya.
A tashi daga inda aka.
Dr. Suleiman ya yi fakin da motarsa ƙirar Honda a farfajiyar asibitin. Sai ya buɗe ƙofar motar cikin gaggawa ya nufi cikin asibitin. Akwai alamun farin ciki da nishaɗi ƙarara a fuskarsa. Wannan ce ta kasance ranar da duk leburan da ya yi masa barka da zuwa sai ya juya ya jefe shi da murmushi, wani sa'in ma har. To jama'a, a nan za mu dasa aya a cikin karanto muku littafin Aljani Ya Taka Wuta, littafin Nazir Adamu Salihi, wanda kuke sauraro daga bakin Neshilai Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novels TV. Kada manta jama'a, a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya.